أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, a zaman da ya gabata mun yi bayani akan miƙati, wurin da ake ɗaukar harama. Kuma kada a manta, muna magana ne kan hajjin tamattu, wanda shine ya hau kan al'ummar mu da suke nesa da garin Maka mai daraja. Shine abin da ya hau kan duk wani wanda zai je aikin haji a koyarwar makaranta Ahlul Bait alaihi salam, yayi hajjin tamattu. Shi kuma hajjin tamattu'i, kamar yadda muka faɗa a baya, yana da umra, yana da haji, kuma a haɗe ake kiransu hajjin tamattu, a haɗe. To, mun fara bayani akan mawaƙit, wuraren da ake ɗaukar haram. Mun ce akwai Masjid Shajara. Wannan wurin shi yana wani waje ne da ake ce da shi Zai ba kusa da garin Madina. Shi ne in an baro garin Madina an kama hanyar Maka, shi ne miƙati na mutanen garin Madina da duk wani wanda zai wuce ta Madina, ko dai hanya ta biyo da shi zuwa garin Madina, in yi zai bi ta wurin zai ɗauki harama a nan, ko kuma a'a, shi ba hanya ta bi da shi ba, kawai jirgi da ya kai su Madina ya fara kai su domin su fara da ziyarar garin Madina, su ziyarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da imma masu daraja da sauran wurare masu daraja, sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wuraren da aka yi yaƙoƙi da sauransu. To, musamman makabartar Bake wanda take cike da bayan Allah na gari, sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'immatu Ahlul Bait alaihi wasallam wajen guda biyar duk suna wajen. To, idan mutum ya je ya gama da garin Madina zai zo Maka domin aikin haji, zai biyo ta wannan wurin Masjid Shajara, wurin da ake ce da shi Zai Hulaifa, a nan zai ɗauki haram. Wuri na biyu, Wadil Aqiq. Wadil Aqiq shine miƙatin mutanen Iraki, su ta nan ɓangaren suke fitowa zuwa garin Maka. In suka zo nan wurin, su ma a nan za su ɗauki harama Wadil Aqiq. Amma su ma da za su fara da garin Madina, su biyo ta Madina, su bi ta hanyar Masjid Shajara, su ma a nan za su ɗauki harama. Shi Wadil Aqiq wuri ne wanda yana da faɗi, yana da rabe-rabe. Farkon wajen ana kiran shi Maslah, sannan na biyu ana kiran shi Gamratu, wajen tsakiyar shi kenan akwai Zatul Irki, shine ƙarshen wurin. In mutum ya koma ma littafan fiqhun Malikiya zai ga suna kama maganar Zatul Irqin lil Iraq. Mutanen Iraki in za su yi harama, su yi harama a Zatul Irq. Zatul Irq wuri ne, amma asalin wurin da ake magana Wadul Aqiqi. Shi Wadul Aqiq ya haɗa wasu ɓangarori guda uku, ƙarshen shi shine Zatu Irq. Saboda haka daga ainihin gaba ɗaya wurin na Wadul Aqiq za a iya yin harama ko da ba a ƙarisa wajen Zatu Irqin ba. Za a iya yi daga Gamra ko a yi daga Maslah, in dai tun da duk yana cikin ariyar Wadul Aqiq. Sai kuma wuri na uku shine Juhfa. Juhfa wani waje ne wanda yake tsakanin shi da garin Maka yana da wajen kilomita 187, duk da wasu suna cewa 183 a waɗansu lissafin. To, wannan Juhfa ɗin shine mutanen da suka fito daga hanyar Sham da Masar da Maghrib, irin wannan yankin namu na Najeriya. To, duk ire-iren su za su yi harama ne a wannan wurin da ake ce da shi Juhfa. Sai dai in sun fara ne da garin Madina, to daga nan za su biyo daga garin Madina su zo Masjid Shajara su ɗauki harama a wurin. Juhfa wani waje ne wanda da lokacin musulunci wani ne rayayye, daga baya kuma wurin ya zama ba rayayye ba, sai ya zama a wurin ma sun ce ya zama wurin zaman waɗansu al'umma a yanzu. Saboda haka za ka ga waɗansu mutane suna zuwa Rabigh. Rabigh wani waje ne wanda in an baro Juhfa Rabigh yake. Waɗansu a Rabigh suke zuwa su yi harama, alhali Juhfa aka ce. Juhfa wuri ne wanda yanzu da yawa ba a cika gane shi ba, kasantuwar waɗansu malamai suna cewa al'umma suna zaune a wurin. In ka iya gano inda Juhfa take, tsakaninta ne da Maka, kamar yadda muka faɗa, wajen kilomita 183, wasu sun ce da bakwai, to a nan za ka yi harama idan ka fito daga yankin mu na ƙasashen Afirka. Za mu taƙaita a nan insha Allah. A zama na gaba za mu kammala magana akan su mawaƙi, wuraren da ake ɗauka harama, sannan kuma mu ci gaba da bayani akan aikin umra ta hajjin tamattu'i. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.